Wasu bayanai na nuna cewa za a ƙara kuɗin man fetur a Najeriya. Man fetur na iya tsada fiye da yadda ake sayarwa yanzu, kasancewar wasu tashoshin mai sun ƙara farashi da kimanin kaso 4.74 a cikin ɗari. Wannan ƙarin farashin ya biyo bayan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Wannan ƙarin farashin ya biyo bayan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, a ciki har da Bonny Light na Najeriya, wanda ya tashi zuwa dala 80 kowane ganga a wannan makon daga dala 73 a makon da ya gabata. Vanguard ta ruwaito cewa tuni wasu tashoshin mai kamar Swift Depot suka ƙara farashin lodin man zuwa Naira 950 kan kowace lita daga Naira 907. Tashar Wasbab ma ta ƙara farashin zuwa Naira 950 daga Naira 909. Haka zalika tashar Sahara ta ƙara farashinta zuwa Naira 950 kowane lita daga Naira 910, yayin da Shell Flux ta ƙara zuwa Naira 960 kowane lita daga Naira 908 kowane lita. Kafin wannan rahoto dai, wasu gidajen mai na sayar da shi ƙasa da Naira 1,000 duk lita, sakamakon rage farashi da gwamnatin ta yi a ƙarshen watan shekarar 2024.